Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai manci ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Ziyad kashi na 19. Ɗaki sai koma kasancewar ta yi wanka, kawai kayanta ta ciro, set ɗin komai baki, hatta takalmin da za ta sanya. "Ke kan baki da wani kaya sai dai baki?" cewar Anti Khadija. Murmushi kawai ce kafin Anti Khadija ta ce, "To, zo ki zauna na gyara miki face ɗin naki tunda ba kya son kwalliya." Babu musu ta je ta zauna, ta je ta mata gashin kanta, ta yi ta kama mata shi, sannan ta sanya mata gel a kai tare kuma da fidda mata style mai kyau ta gaban simple. Ta gaban simple make up kawai ta mata, ta gyara mata face ɗin, amma kyawun da ta yi ba a magana sai wanda ya gani. Bayan ta gama mata ne ta shirya cikin kayanta. Kallon ta Anti Khadija ta ce, "Ni kam wannan dressing ɗin naki ban san ma da wani suna zan kira shi ba. Gashi dai ke ba yar Turkey ba, kuma ba yar Korean ba, kuma ba Balarabiyar Dubai ba, amma kuma kina son yin shiga irin tasu." Kallon kanta ta a mirror ɗin, ta murmushi, don kuwa ita kanta ta san ba ƙaramin kyau ce ba. Nan ta ce, "Ina jin daɗi idan ne dressing irin wannan, sannan kuma ina son baƙin colour, shi ya sanya dukkanin kayayyaki na suke baki." No wonder wannan kyanta a ce kin zama fashion blogger." Kallon Anti Khadija ce ta ce, "Mu je, dare yana yi. Wallahi fa ƙarfe 8 fa za a fara, duk da na san sai an yi African time an kai 9 kafin a fara event ɗin, amma ku je da wuri dai kam ya fi mutunci." Fitowa suka yi, nan duk idanu ya dawo kansu. Mami ce ta ce, "Kai, masha Allah, 'yata ta yi kyau," ta faɗa cikin murmushi. Amira kuwa baki kawai ta saki tana kallon Dina ɗin. Haka ma ƙawayen Khadija sai binta da ido suke yi suna kallon ta. "To mami, mu za mu wuce, sai mun dawo." "A dawo lafiya, Allah ya tsare. Don Allah Khadija, kada ku je ku zauna, kin ga dai dare ne ko?" "Insha Allah mami," ta faɗa suna ficewa. "Yanzu fa duk wankan nan da muka ci, taxi za mu hau ko?" cewar Aisha. "Taxi za ku hau dai, amma ban da mu," ta faɗa tana nufar wata ɗan ƙarerriyar mota can gaba da gidansu. "Kut har dai kar dai Aliyu ne zai kai ki." "To me amfanin shi? Yana da mota kuma na je unguwa a taxi? Ƙarya ne wallahi. Kun ga gara fa ku je ku nemi abin hawan ku, kuma ba rasa samari, kuma ba zar samari ku kai ba. Ni da Dina ce kaɗai za mu je a motarsa. Wallahi babu ƙatuwar da za ta bi ni a cikin ku. Kuna da kuɗi, ba wai ba ku da shi ba ne." Sun san sare Khadija ba ta da mutunci in dai ta wurin Aliyu saurayinta ne. Sun san ko mutuwa za su ba za ta bar su su bi su ba. Aisha ce ta ce, "Da Allah ku zo mu tafi, wa za ta yi wulakanci? Dukkaninmu nan babu mai saurayi matsiyaci, ke ma kin sani ai. Kuma ai tun farko baki ce mana saurayinki ne zai zo ɗaukar ki ba, to da tuni mun yi tafiyar mu ma wallahi. Kwa ji da shi," ta faɗa tana riƙo hannun Dina suka yi gaba abin su. Da farko dai duk suka bi su nan ɗaya da kallo, duk suka bi su nan ɗaya. Ta ce, "Wallahi gajiyar ƙarshe ce wurin iya rashin mutunci, sai mu je mu tari taxi ɗin, ai ya muka iya." Tsaki ɗaya ta ja, "Allah ta kular da ni, ni matsala ta ma yarinyar nan da ta ɗauko tsaf za ta kashe mana kasuwa a wannan gurin." Dariya suka yi, ɗaya ta ce, "Kya ji da shi, idan kin ga dama ki biyo mu, idan kuma kin ga dama kuma kya yi ta tsayuwarki a nan," ta faɗa suna yin gaba abinsu. Taxi suka tara suka faɗa masa inda kuma za su. Kafin su shiga ya ya bar gurin, don tuni suka jija sun tafi su. Katon hotel ne da ya amsa sunansa gurin haɗuwa da kuma tsaruwa. Haske gaure ya gaure ta ko'ina. Babu abin da kake ji sai ƙarar saukar motoci da kuma tashin su. Ga kuma 'yan mata da samari, kowanne cikin shigarsa ta alfarma, da alamu dai party ɗin ba na biki ɗaya bane ba. Duk fitowa suka yi daga cikin motar bayan ya yi fakin. Sallama suka yi kafin ya wuce. Dafa Dina da duk take jin ta a takure ta ce, "Ki saki jikinki, bari na jira zuwan su Aisha sai mu shiga." Kai kawai ta jinjina mata, but sam sam ba haka kurum take jin ta so romance ba. Bata da wata walwala, ga kuma sanyi da wani irin karkarwa da zuciyarta take, har cikin tafin kafarta take jin sanyin. "Are you okay?" cewar Anti Khadija tana kallanta. "I'm fine," ta ba ta amsa. "Na ga kamar kina karkarwa ne." "No, I'm fine." Karsowar kawayen Anti Khadija ne yasa suka nufi cikin katon otal ɗin. Motoci ne a ciki birjik, kowanne na kecare kowanne na kecare ne. Na Aisha ta ce, Bari mu natsu ko Allah zai sa mu yi kamu, ta faɗa tana gyara natsuwar tafiyarta. To wannan kuma wane ne haka? Na ga bodyguard ko ta ina, cewar ɗaya daga cikinsu. Maybe wani babban ne, ke ma kin dai san auren nan na manyan mutane ne, amma kuma kina wata tambayar daban don kin ga securities kuma fa. Juya Anti Khadija ta yi ga Dina ɗin da ke can baya tana tafiya kamar wacce ke jin tsoro. Ku yi gaba, ina zuwa, ta faɗa tana komawa wurin Dina ɗin. Dina, put yourself together, kin ji? Anti Khadija, zuciya ta rawa take yi, tsigar jikina ma tashi yake, ban san me ke damuna ba. Duk sabida baki saba shiga cikin jama'a bane ba yasa kike jin hakan, but da zarar mun shiga ciki zaki dawo normal, okay? Sai ta jinjina mata kanta kafin ta kama hannunta su yi ciki. Hawa huɗu ne wajen, don haka hall ɗin da za a yi nasu event ɗin shine a hawa na hudun. Stairs suka hau ya kai su har bakin ƙofar hall ɗin. Kallon hall ɗin ne sosai, katon hall ne sosai wanda akalla zai ɗauki mutane 500 ko sama ma da haka, sai dai iya mutanen da ke ciki ba za su haura 100 zuwa 150 ba. Sosai hall ɗin ya ƙawatu da kwalliya wanda da ka gani ka san bikin na masu hannu da shuni ne. Ja ta yi ta tsaya tana girgiza kai, kallon ta ce ta ce, "Menene? Ba zan iya shiga ba, akwai mutane da yawa." Ina mutanen suke? Come on Dina, karki ba da ni mana. A hakan ma fa kaɗan aka gayyata saboda party ɗin ya bada ma'ana. Baki ma ga kowa na harkar gaban shi ba, babu wanda hankalinsa ma ke kanki. Yanzu mu je can na bada ticket ɗin gayyatar mu sai mu shiga ko? Shiga suka yi, ta bada ticket ɗin gayyatar kafin a bar su su shiga. Riƙo hannun Dina ta suka shige main hall ɗin bikin. Wani irin shock ne ta ji ya ɗebe ta wanda sauran kaɗan ta faɗi. Anti Khadija ta taro ta, "Dina," ta faɗa. Wani haɗaɗɗen tebul ne daga can gefe wanda aka ƙawata shi ya kowane tebul haɗuwa da kai da ta kaita ta zaunar da ita. "Ki zauna a nan, ina zuwa, kada ki tashi fa, kuma kada ki kula kowa." Kai ta jinjina mata kafin Anti Khadija ta juya ta tafi. Gyara zamanta ta tana bin mutanen cikin hall ɗin da kallo, inda kowa yake sanye da anko ya kai kala biyar. 'Yan matan nan kansu sai rawa yake yi. "So you made me wear this kaftan just for your wedding?" ya faɗa yana kallon cikin madubin yana gyara zaman hular kansa. "Yes sir, baka ga yadda kai kyau ba? Allah ya sa dai kar amarya ta ce ta fasa daga ganinka, cewar Mansur yana dariya. Murmushi Zidan din yayi ce, "Alright ango, mu je, kada amaryar taka ta fara gajiya da jiran naka." Fitowa suka yi, kamar yadda Mansur ɗin ke sanye da farar shadda haka shi ma Zidan ɗin ke sanye da shi. Ya sha binjima kai sai karantse shi ne angon, saboda yadda kayan ya zauna ta yi masa kyau, ba a magana sai wanda ya gani kawai. Hall ɗin suka nufa direct, suna kuma cikin tafiya ne ya ji an kira sunansa, "Zidan." Ja yayi ya tsaya kafin ya ce da Mansur ɗin yayi gaba, yana zuwa. Surayya ce ya gani ita ma cikin shigar atamfa ɗinkin fitted gown, sosai ta yi kyau. Ƙarsuwa wurin ta yi tana murmushi ta ce, "Dama kai ma wannan auren za ka yi attending? Oh my God, I just could not take my eyes off of you. Shigar nan ta yi maka kyau sosai. Oh my God," ta faɗa kamar ta ɗauke sa ta haɗiye sa. "Okay," kawai ya faɗa ya juya ya fara tafiya. Saurin mara masa baya ta yi suka jera da shi suna tafiya, duk inda suka gitta kuwa idanu ne ke bin su. Both maza ma da matan, kowa sai yaba shi yake yi, yayin da zuciyar wasu mazan ya cika da kishin ganin Zidan sosai. Surayya ko ji take kanta na yin ƙato saboda kowa ganin budurwar Zidan yake mata. "Sir, this way," faɗin wani bodyguard yana yi masa iso da shigowa cikin hall ɗin. Kafarsa da ya sanya ya shigo cikin hall ɗin shine ya faɗaɗa bugun zuciyarta. Damƙe jakar hannunta ta da ƙarfinta tana kuma jin kamar ta ɓace ta ganta a gida. "Excuse me, ma'am," ta ji an faɗa. A ɗan tsorace ta ɗago tana kallon sa, nan ya ce, "Wannan seat ɗin is not for regular girls. It is made for someone special. Please change your seat." Tsayawa ta kallon sa, don kuwa idan ta ce za ta tashi to babu makawa za ta iya zubewa a nan gurin. "Ma'am," ya sake faɗa yana yi mata alama da hannu akan ta tashi. Kai ta jinjina masa tana kuma niyyar tashi ne kuma aka ce, "Let her be." Juyawa ya ga Zidan ɗin ya ce, "But sir." Bai ƙarasa ba ya ɗaga masa hannu akan ya ƙarasa ya ɗaga masa hannu, hakan ya sanya shi yin shiru kafin ya ja masa kujera cike da girmamawa ya zauna. Tunda ta ji muryar sa ne kuma bugun zuciyarta ya ƙaru sosai. Rinza idanu ke kanta a ƙasa don kuwa ba ta iya ɗagowa ta kalle sa ba. Ƙamshin turarensa kuwa duk ya bi addabe ta sosai, ta ji kamar ta.
Ta taba jin irin wannan kamshin a wani wuri, sai dai ta mance ko ma a ina ne. Kallon ta yayi, dan kuwa gefen fuskar ta kawai yake iya gani sakamakon ta juya ga daga setinsa kuma idanunta a ƙasa. To ita wannan kuma daga ina? Why is she behaving so strange? Ya faɗa a zuciyarsa. Kankace miye kuma an ci gaba, an cika gabansu da abubuwan ci da sha da yawa kuma da dama, kuma kalolin abinci ba a magana. Surayya da ke ta jin kanta na ƙato ne ta ja kujera ta kusa da shi ta ce, "Baby, stop calling me that," ya faɗa ƙasa ƙasa ta yadda babu wanda zai ji. "Come on, look around, kowa da boyfriend nashi anan. Let's stick together and be like them, please." Share ta yi, don kuwa ya gama ganewa ta bata da kunya ne. Ji ta yi an taɓa ta, nan ta ɗago tana sauke idanunta kan Anti Khadija. A jiya zuciya sauke ta ce, "Anti Khadija, ina kika je tun ɗazu? Ke kin san waye a kusa da ke kuwa?" Ta faɗa ƙasa ƙasa. "Dan Allah mu bar nan wurin, bana jin daɗin zama a nan ɗin." Cap, ai in na gaya miki ma, aini in gaya miki ma, zama na zoyi, babu inda zani. Kasancewar seat ɗin huɗu ne yasa ta faɗin, "Excuse me, can I?" Ta faɗa tana nuna seat ɗin. Bodyguard ɗaya ne ya ce da ita, "No." Kallonsa Zidan ɗin yayi, hakan yasa shi yin shiru ya ci gaba da patrol ɗinsa. Murmushi ta ta zauna tare da furta, "Thank you." Rolling idanu Surayya ta ganin kowace mace idanunta na kan Zidan ɗin, hakan na ƙona mata rai matuƙa. Kama hannun Dina ta yi ta ce, "Ki saki jikinki mana." "Sir, you have an important call," cewa wani bodyguard yana miƙa masa wayar. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Who is that?" "Your mom." "Mom," ya faɗa yana amsar wayar kafin ya ƙara a kunnensa. Ganin surutu da kiɗa ya yi yawa a gurin ne ya sa shi tashi ya bar gurin ya fice daga cikin hall ɗin. Da kallo kawai ta bi bayan shi, tana jin bugun zuciyarta yana raguwa. Sai a sannan ne ta ɗago tana gyara zama ta ce, "Anti Khadija, mu bar nan gurin." Cap, ke baki ga idanun su Aisha ba kamar zai fita? Shegiya, da za ta samu guri a nan da da gudu za ta zo ta zauna. Kallon Surayya Khadija ta yi ta ce, "Hello." Dan dagowa ta yi ta kalle ta ta ce, "Hi, is he your boyfriend?" Murmushi ta saki ta ce, "Yeah, sannan ma we are about to get married soon." "Wow, congratulations." "Thanks," ta faɗa cikin murmushinta tana ci gaba da danne dannen wayarta. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Kin san wani ana ce masa Zidan Al-Abbas, the most famous and richest artist in the world? To shine wannan. Just look at how handsome he is. Ko sau ɗaya ki ɗago ki kalli face ɗin nasa mana. I'm definitely sure sai dukkanin damuwarki ya yaye. "Stop it, Aunty Khadija." Tashi Surayya ta da juice a hannunta tana danne dannen waya. Ta zo wucewa ne cup ɗin hannunta ya subuce ya faɗa kan Dina, inda gabaki ɗaya ya zube mata a kaya. "Oh God," ta faɗa tana ajiye wayar da sauri kafin ta ce, "Sorry, ban lura bane ba." "It's okay," ta faɗa tana tashi tsaye. "Mu je, akwai toilet ta lungun can, ki shiga ki wanke jikinki," cewar Anti Khadija tana kamo hannunta. Ajiye jakarta ta yi kafin su bar cikin hall ɗin. Wayar Anti Khadija ne ya hau ringing, nan ta ce, "Ga can hanyar toilet ɗin a cikin corridor ɗin nan, ki je, bari na amsa kiran nan." Wucewa ta kawai da sauri tana kuma tsane jikinta. Boom, ta ji ta bugu da mutum inda wayar da ke hannunsa ta faɗi ƙasa. Da sauri ta sunkuya ta ɗago masa wayar tana faɗin, "Sorry." Maganar ta ce ta sarƙe lokacin da idanunta suka sauka cikin nashi. Amsar wayar ya ce, "It is alright," ya faɗa yana wucewa. Daskarewa ta yi a nan gurin ba tare da ta iya motsa ko da 'yan yatsanta ba. Manyan idanuwanta da ta wara ne tun sadda ta haɗa idanu da shi ne ta kasa kiftawa har yanzu, sannan kuma ta kasa motsa ko da 'yar yatsanta ne. Haka nan ta tsaya in shock kamar wacce ta yi suman tsaye. Tabbas shi ne, ta gane shi. Kallo ɗaya ta masa ta gane kamanninsa. Like a flash haka fuskarsa da kamanninsa suka faɗo mata cikin ƙwaƙwalwa. "Dina, Dina," cewar Anti Khadija tana girgiza ta. A firgice ta ɗago tana kuma kallonta. "Me ke damun ki? Baki je kin wanke ba ne?" Duba duba Dina ɗin ta fara, ganin ya bar gurin bata gansa ba ne yasa ta nufar hanyar cikin hall ɗin da gudunta. "Dina, stop," cewar Anti Khadija tana mara mata baya. Tsaye Dina ta da take jin zuciyarta kamar za ta faso waje ta a tsakiyar hall ɗin tana dube-dube. Duk wanda ta gani da farin kaya kuwa sai ta je ta duba fuskarsa ta ga ko shi ne.
Haka nan ta yi ta yawo a cikin hall ɗin tana lelleka fuskar mutane cike da kiɗima, yayin da mamaki ke cike a fuskar kowa ganin yadda ta gigice ta daburce kamar wata zautacciya. Nan duk kallo ya dawo kanta kuma. Anti Khadija ce ta kamo ta ta ce, "Dina, me hakan kike yi? Ba ki kowa na kallon ki bane?" "I saw him, I just saw him now," ta faɗa tana ci gaba da bin mazan wurin tana leƙa fuskokinsu. Haka nan ta zagaye hall ɗin da baki ɗaya, but bata ga Zidan ba, bata ga Ziyan ba, bata san inda ma ya shiga ba. Ficewa ta yi daga cikin hall ɗin da gudunta, inda kowa ya bi ta da kallo, Anti Khadija na mara mata baya. Tsaye ta yi a sama stage ɗin tana kuma jajjefa idanunta ko Allah zai sa ta gan shi a cikin mutanen nan. Bata gan shi ba, haka ya sanya ta sauka zuwa kawa na uku tana duba shi, bata gansa ba har ta fice zuwa waje. Nan ma duba dube ta fara tana kuma waige waigen neman sa. Kamar a mafarki ta gansa yana shirin shiga motarsa da aka buɗe masa waya kare a kunnensa. Bata tsaya yin wata wata ba kuma ta nufe shi cikin gudu tana kuka tare da ihun "Stop" kamar wata zautacciya. Kafin ta isa motocin suka bar cikin otal ɗin. Dina zubewa ta yi tare da kuma roshiya da kuka mai tsuma zuciya. Sai a lokacin Anti Khadija ta yi nasarar fitowa daga ciki, ta same ta tana kuka kamar za ta shiɗe. "Dina, Dina, wai me ya same ki ne?" Dina bata iya kula ta ba, sai ma kuka da take ta yi tana kuma faɗin, "I saw him." "Dina, waye ne? Waye kika gani?" "He is the one, I saw him." Ƙarisowa ƙawayen Khadija suka yi wurin suna kuma tambayar ta abin da ya faru. "Khadija, me ya same ta?" "Ni ma ban sani ba, abin da nake ta tambayar ta kenan, bata kuma bani amsa ba," ta faɗa ita ɗin ma kamar za ta yi kuka tana rungumo Dina ɗin a jikinta. "Kin ga mutane sun fara taruwa, mu tada ta mu bar wurin nan," cewar ɗaya daga cikin su. Duk kama ta suka yi da niyyar tayar da ita tsaye, sai dai ta ƙi ta bari. "I leave me alone," ta faɗa cikin kukanta. "Dina, ki tashi haka nan. Gida kike son tafiya ko?" Faɗa Anti Khadija. "He is gone. I have lost him again. Waye kike magana wai akan sani?" Da sauri ta ɗago ta kalli Anti Khadija ta ce, "Anti Khadija, kin san shi ko? Wannan ɗin nan da kika yi min maganar sa, kin san inda yake ko?" "Waye, waye, wa kenan?" "Balarabe," ta faɗa. "Balarabe? Wani Balaraban kuma, Dina?" "Na gan shi, na gan shi kafin na ƙaraso wurinsa, kuma motocinsa sun ja sun tafi. Wayo Allah na, na shiga uku," ta faɗa cikin shashshekar kuka. "Dina, ni ban gane wanda ke magana akai ba. Waye ne shi? Kwatanta min shi." Wani ne, Balarabe ne, ya sanya farin kaya. Na gan shi da zan je wanke jikina, kafin na dawo kuma ya tafi, ya tafi. Anti Khadija, shikenan kuma na sake rasa shi. Don Allah ku nemo min shi. To wai ko dai Zidane take nufi ne, cewar Aisha. "Zidane kuma? A ina za ta san shi? To na ga shi kadai ne dai Balarabe anan da ya sanya fararen shadda. Tabbas shine," cewar Anti Khadija. "Kina da tabbacin shine?" "Na ga lokacin da ya fito daga corridor ɗin da Dina ta shiga. Ko da na je na tada ita, kamar bata cikin hayyacinta. Seems like ta san shi ma kenan. How sure are you?" A ina Aisha, ina Aisha? Shiga mana, shiga page ɗinsa a Instagram muga ko shi take nufi, cewar Anti Khadija. Aisha wayar ta ciro tare da kunna da data ta shiga Instagram ɗin. Ya yan danne dannan ta ce kafin ta miƙo wa Anti Khadija wayar. Ni nuna mata, nuna mata shi tai, tace, "Shine wannan?" Da sauri ta amshi wayar ta shiga kallon hotunan nasa, idanunta tana manya da su. "Shine, shine, Anti Khadija, wallahi na gane shi, ba zan taɓa manta fuskarsa ba. Dan Allah ku kai ni wurin shi," ta faɗa tana kallon Anti Khadija. Karɓar waya Anti Khadija ce tana mai da Aisha abinta, nan ta ce, "Babbar magana." To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.